Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blow.
Don haka in ka ɗauko ta nan, mutane, tsaya ka ji, mutane za su disagree da kai.
To, me
Akwai abin da an ka ɗauka. Yan APC Zamfara fa, jagora shi koyaushe yana da solution naku. Koyaushe kana jin ana faɗi cewa ai in dai Zamfara ce, kuna da jagora, kuna da irin su Matawalle, kuma in sun ka ce ku yi, kuna yi. Don haka idan ma ai neglecting ɗinku, maybe wasu ai accommodating ɗinsu misali a matsayin shugabanni.
Ya kore, na faɗa.
Kuma time to time yana Ya taro da ku.
Na ba ce ma ba a accommodating. Amma na gaya maka cewa
kuma wannan taron na nuna cewa jama'a tana nan tare da shi.
Da aka jiya, look, bari in gaya mana abu, na yadda. Ai kalmar jagora kalma ce ta Hausa.
Na gane.
Kuma da zaka je ka bincike ta a cikin kamus na Hausa ko masana su faɗa ma, kalma ce mai ma'ana biyu. Don ita kalmar jagora ga jagoran guda ce, amma bambancin ta ya danganta ne ga mabiya. Akwai jagora, wanga jagoran da ka jan makahu, wanda ana iya in ya riƙa sanda yana gaban makahu, makahu na jaye, kuma ma daga nan ana iya connecta har makahu 1000, wanga ya ja, wanga ya ja, wanga ya ja, jagora guda na kai su, shi ɗaya ka gani, shi ɗaya ka gani. Sannan akwai jagora na al'umma wanda su suna da hankali, suna da ilimi, suna da wayo, amma saboda maslaha ba ta tahiya sai da shugabanci, sai sun ka yadda da shi a matsayin jagoransu.
sai sun ga jagora,
Shi irin wannan jagoran na makaho, ka gane, mai jan masu mara ido, to shi ka ɗaukar su ko suna so ko bai so ya ji su rami.
To wani iri akwai Zamfara cikin definition
A kai ma ka san ba wancan ba ne. In ma akwai makahi, to ba su yan kalilan ne, amma dai kai ba ka dibi ka ce makahu ko ba ka dibi iri ka ce makahu. Daga muna biye Abdulaziz ne da idon mu biyu. Mun san abin da muka yi, mun san abin da muka nuhi, mun san maslaha. Akwai muna biya tai ne, muna biya tai, amma ba yana nufin mun san yadda hakkin mu ba. Akwai haƙoƙin mu waɗanda mun san shi ya yi iyakai ne karɓo bai karɓo ba, kuma mun san wanda ya muna, kuma mun san wanda za mu yi marama. Ba sai ya ce muna bai ba, kuma bai iya hana mu wallahi. Ka fahimce ni ko? Look, wannan matsalar ce wadda ai yana jagorancin, kuma ana biye da shin, kuma ana son nashi, amma da an kai kuskuren tsaye yan takarkarin da ba a so, wanda wasu ma shi tsaye da shi da kai ne, amma mutanen da ke jagorancin su yadda jagoranci ne sun haka da yan takarar. Wannan kuma it doesn't make cewa dan jagoranci ne siyasa haka ya gada ko dan ba ka taya ba shugaba ai.
Gaskiya ne.
Don haka in ma kana tunanin shi kai ne bai fara tunanin jagorancin da yake muna na mun rince ido ne duk inda ga dama ya jefa mu cikin rami, wallahi ba shi ba ne, shi ma ya sani. Ana muna jagoranci ne da idon mu, amma maslaha ta biyayya da shugabanci don a ci nasara tana nan. In an yi abin da a daidai, sai a tafi gaba ɗaya a ci nasara. In ba a yi abin da a daidai ba, sai a tsaya bisa hanya a yi sassabe sannan a wuce wurin noma.
To yanzu na kai issue na primary election. Ina ji kamar kujerar gwamna ɗaya da garanti misali. Tunda in ka ji declaration na wa'in jagororin naku wurin karɓar Dauda, kamar kusan an yi mubaya on consensus. Ba mu san abin da zai biyo ba ba, kila in wani ya je yana da haƙƙi ne sai ya takarar ya nemi a yi mai primary misali da shi gwamna mai ci Dauda. Amma sauran kujeri, abin da muke ji an harame. To shin haka za a ta kawai irin list ɗin da kun kai 2019 shine za a maimaita mana a 2027?
An kai da an kai 2019, ina ganin za a yi nasara ba. 2019 mutane ne ke cewa wai list an kai, ƙarya ne wallahi.
To yanzu dai ana zargin an raba kujeru.
Zaka ji in Zaka ja na 2019 abin da an kai, ni ina cikin mutanen da an kai consultant a Maradun Local Government. Stakeholders ɗin mu gaba ɗaya wallahi sai da an kai consultant namu ga 'yan takarar da an ka tsaya muna na majalisar dokoki da 'yan takarar da an ka tsaya muna na har rep ma, sai da an kai consultant da mu an ka tsaya mu ta ƙari ni. Shi yasa da mun ka tashi mun ka zaɓe shi vehemently. Ka gane? Da mun ka tashi mun ka zaɓe yan abin gama vehemently, duk mukamin da an ka bayar Maradun na zaɓe, kai ba na zaɓe ba wallahi, har na appointment, ko ni ba amin commissioner ba, sai da aka yi consultant mutane. Ashe kaga ana consultation, kuma consultation mu ba irin waɗannan ba ne waɗanda in an kai consultant namu za mu je mu yi zane, muna kiran na ƙasa gare mu yi musu bayani.
To yanzu 2019 kuna abu guda.
Da aka ji wanda ita ce APC ta 2019.
To.
2023 circumstance in ya bias, akwai mutanen da an ka zo ka gane, ba su ci zaɓe ba an ka aza su, amma da an ka zo wurin consensus kuma majority of them an ka bar su, wanda su mutane su suna nan suna kallon su cewa ba a yi masu adalci ba, don haka sai suka ki zaɓen su. Ka fahimce ni ko?
Na fahimta.
To ko yanzu idan aka tsaya aka yi consultation kamar yadda na faɗa ma can, ashe abin da aka wani consultation shine an consultation ga wanda muka son tsayawa takara, Su stakeholder su da adda za su sha wahala wurin kawo ƙuri'u, su ka waɗi su ce a ranka yadda wani an tsaye sai ba za mu iya kawo shi ba. To ya kuka iya kawowa? Sai a ce to ko dama dama dai wani ko wani ko wani cikin su an kai ga guda an ka ce an tsaya haka nan, in wani bai yadda ba sai a yi primaries a kashe shi. To wannan in an kai haka nan lahiya lokacin zaɓe. Amma haka kawai kila a cire wanda adda al'umma, ko a'a a ɗauko wani wanda mutane ba su so a sake tsaye, sai wallahi sai an maimaita abin da an kai 2023 ko ma abin da shi muni.
To amma yanzu ina gaskiyar raɗin raɗin cewa kujerun an riga an rabe?
A Kai, wannan magana ce.
Magana ce?
A magana ce.
Me yasa kace magana?
Ba a rabe su ba. Ai ko shi gwamnati in ka lura, ai ga podium ne sun kace sun ba hakkin su ko?
Eh.
To inda ba su ce sun ba hakkin su, wannan tilasta su. Yanzu misali shi mutum inda ya ga dama a matsayin ne na ɗaya wanda ya takara a can karo ya ce yanzu ba zai takara, akwai wanda ya sai hana shi?
A ba wanda ya sai hana shi. This is right.
Ko in koguna ya ga dama ya ce shi ma zai takara, akwai mai hana shi? Ko zanna ba mai hana shi. Amma voluntarily on their own sun kace sun bari, na wannan daban yake. To sauran kujeri, in sauran duk wanda ka so sun kace sun bari don kansu, za a yi nasara. In ko an ka aza wanda ba asu kuma ga mutane suna son wani, wallahi ba a nasara da ikon Allah.
To yanzu da kai gwamnatin ga da kun kai ta takale tsawon shekara 3 nan ɗakin dai, ila in za mu yi ma ruwanin hirarrakinka a kaya ta jawo hankali ga cewa an yi ta abubuwa waɗanda ba haka ya kamata a yi su ba. To yanzu kuma ga ta ita za ku talla.
In ta ba da dama.
A ta ba da tun yanzu.
A'a, ba.
To yanzu tsaya.
Ka bari yi magana.
A tsaya da kaɗe. To yanzu wace dama tun da dai APC ya kai kuma dole kai talla tai?
Aka ja. To in talla dole a sai.
Kamar ya dole a sai?
Ka ce dole in talla ko? To in ni talla dole a sai? Ko ka in an tilasta ka talla, kana tilasta mutane su ko su sai? That is the question kawai.
Thunder Blows Online TV.
Thunder.